Wani shahararren malami a wannan ƙasa tamu wanda ya shekara 82 a raye, kuma ya shekara wajen 62 yana wa Allah aiki ta hanyar da'awa ta sunna da karantawa bisa ga tafarkin manzon Allah, shi ne Sheikh Ahmad bin Ibrahim biyu ke wannan kai sun Ahmad Bamba, Allah ya mai rasuwa. An yi jana'izar shi yau bayan sallar Juma'a can Kano. Kuma Allah ya ba shi rayuwa mai tsawo kuma tare da kyakkyawan halaye da ƙana'a da kuma al'amari da mai da Allah. Kuma wannan sunna da ake cin gajiyarta a Kano ƙarshen su Sheikh Abdul Wahab Abdullah da Sheikh Malam Jafar Adam rahimahullah da Sheikh Muhammad Sani Rijiyar Lemu da sauran irinsu, wannan dattijon duk shi a tushen su, shi an malamin su na farko, shi ya fara da'awa ga sunna tun ba a yin sallah ko a yi karatu na sunna sai cikin masallacin jami'a. Saboda jami'a tana da yancin ba mai shiga ya mata barazana, ya tsaye yana tunanin yana wayar da kan ɗalibai har an kaso an haka masallacin farko a cikin jami'a. Yanzu shine limamin shi. Duk sunna da an kai a ƙasar Kano gaba ɗaya ta fara tsira. A lokacin su malam Daurawa da sauran ana tala a gansu a ƙone ko a kama su a kashe na an mahaukarsu har suna ta watsu. Don haka muna roƙon Allah ya gafarta mashi, ya shi kyawawan ayyukan da ya yi da halaye na ƙwarai, ya kuma yahe mai kurakurai da zunubai ne, ya ba shi aljanna firdausi. Kuma wannan musiba ta samu al'ummar musulmi ta rashi ne, Allah mai mana gurmi ya yi da shi. Kuma a Saudi Arabia ma an samu shahararrun malamai guda biyu a Middle East, guda a Saudi Arabia abinan da guda kuma akwai su ma duk malamai da cikin sati Allah masa rasuwa, kuma su ma duk suna cikin malaman da duniya kan uhanni da su. Da bana roƙon Allah ya gafarta musu da sauran dukkan mamatan mu gaba ɗaya, ya yahe masu. Malami in ya mutu, wato wata wani hauri ne addini ya kwaɗi. Mutul alim sulmatun fid din. Mutuwar malami kamar hanhwar ya ci ga addini. Hauren ka 30 cif da guda ɓare sai an ga wannan kawar kayan wani ya koma hituwa da waya ya cika shi. To haka nan malamai suke ga addini, ko wani figa ne, ginshiki ne na addini, muhimmi ne. Don haka in dai ba ka iya mai addu'a ƙwarai, ba ka iya ba shi arziki ko girma, don Allah haka mai tsiya, domin duk rayuwar da ya yi ta ku ci. Amma yau an samu wasu yara sun taso waɗanda muna ganin tausansu, ba su da aiki sai suka irin malamai wanda sunan su a 'yan salafiya, su a 'yan wane ne, shirme ne kuka yi. Allah shirya da ku, hadakumullah. Wannan hai ba ta bulle wallahi, wanda ya biyo ta wallahi bai zuwa ko ina. Ko maka iya taso ya kama suka su dan ƙwairo da shata da su anaci, wallahi bai ƙarshe bai albarka. Balle harka addini ka zo duk kayaran duniya ba ga wannan suka ba, duk mujrimin mutane ba ga wanda zaka bala'i, wai sai malaman da suka ce a gyara suna bisa sunna su an na suka, jahilai ne, ba su san hadisi ba, ba su manhaji, haruri ne wani. Kai ba ma san kowa ne kai ba, kai ba ma san kowa ne kai ga addini. Anta hasanatun min hasanatihim, kai kanka wani ɓangare na kyakkyawan halayen su kai an ka haika cikin suna haka tashi kasanta. Inda ba su gabata ga wannan aikin ba, a kashe, a kama, a daure, sun ka hakura har suna tabbaina da kana nan makila arni wallahi. To Allah shi da yaran ya sa su gane, kuma malaman da kaje su bisa talala su Allah shirya da su. Allah madaukakin ke taimake bai ba mu nasara ga dukkan abin da muka fuskanta, ba mu lafiya zama da ga wannan ƙasa, ya sa mu gama lafiya, ya gafarta musu dubban mu, shirya zuri'an mu, shirya mu gaba ɗaya, ya taimake shugabannin babiyan mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.